Kamar da nake maka bayani kowane lokaci, ni ina ganin in ka kula da kyau, wannan aikin namu da muke yi aiki ne wanda yake na taimakon ƙasa da kuma taimakon al'umma gaba ɗaya. Don haka kullum nake nuna maka ni babban burina, in har Allah ya sa ka shiga wannan aikin, to kama wuce matsayin da ni nake kai a yanzu, wannan zai zama abin alfahari gare ni. Kuma ka san an ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Wannan ne yasa nake ganin ya kamata ka shiga wannan aikin. Dama ku Hausawa sun ce kyan ɗa ya gaji ubansa. Haka ne?
Gaskiya ne.
Amma idan kai ra'ayinka bai baka jin cewa za ka iya yin wannan aikin, wannan ba wani matsala ba ne ba komai. Ko ya kace?
Ba komai baba, insha Allah zan yi.
To shikenan. To sai na dawo.
Yes. Sa.
Na ba na ce ina son tambaye ka wani abu. Wai kai me yasa ka nace wannan Maryam ɗin kullum Maryam, Maryam, Maryam?
Ke? Ba ki da kunya ko? Na ce ba ki da kunya ko? To Maryam inda yake magana sa'anki ce? Ko kuma ni ne sa'anki, ko kuma ni kika raina wayo kullum ki ringa min magana to kada in ƙara jin magana Maryam ta fito daga bakin ki. Idan ba za ki iya yin shiru ba ki kalle ta kawai ki ƙyale ta. Na gaya miki, na gaya miki wallahi ni da ke sai na sassaɓa miki tunani. Ha? Ha kika raina mutane?
Ya kai kullum kai kowane irin hira aka yi da kai Maryam. Ba sai ma ta nuna ta.
Ki ci gaba, ba ki daina ba kenan ko?
Wai me nake jin hayaniya haka? Ku biyu, ƴar ƙanwata kama. Lafiya?
To amma umma wannan yarinya saboda tsabar rainin wayo ko kuma ta raina ni wannan haba umma sai ta dinga min magana akan Maryam.
An ce fa ɗan uwa rabin jiki. In ba ta yi wasan nan da kai ba da wa za ta yi? Kuma Maryam da kake cewa irin wasan ƙanin miji ɗin nan ne suke yi.
To amma mama sai ta rasa wanda za ta yi sai ni? Haba mama, goma kanin miji sai ana ta zuwa gidana. Ko ita
Ashe Maryam ma ba ta
Ƙwarai kuwa auta.
Shikenan, ai gashi nan. Ai gashi nan. Umma gashi nan, kin gani dai a gabanki, a gabanki. Umma wallahi duk kike sa ni yarinya take min.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Maryam, kina nan tun ɗazu ina ta kwala kira na ɗauka kin tafi.
Ai bai zo ba, bai gama ba.
Ke baki san ma abin da ake ba. To ina ciki ina jin hon ɗinsa yana nan ƙofar gida.
Au Allah.
Me kike yi?
Dama karatu nake ɗan yi.
Ba shakka karatu. Idon ki karatu ya nuna miki amma ni kuma hoto nake gani.
A'a, dama kin karatu nake. Bari dai in tafi. Sai na dawo.
Yaran zamani wani za ta yi wayo. Ko ina wayan nata yake? Yaushe aka haife ki? Allah ya kyauta.
Kai saurayi muke.
Allah ga gaba ka tara kuci. A da sai da kawo to da kwasa kwasa. Ka ji gudu ya motsa. Ko da ba wani miji ne. To ka tara kafa. Wanda muka yi a su. Ka tara su. Eh? To, jika a'a. Kalle da nuna mana kalli wannan. Eh. Ka taɓa. Sai ya taɓa can aka kalan kusa. To sai to da sauri, double. Sai na sha magani. A'a. Good, that's very good. Yawwa.
Daddy, clap for me.
Good, good, good. Ah, ya yi kyau. Nura, ina so da man tambaye ka. Menene ya haɗa ka da wannan yarinyar? Me tsakaninka da ita?
Baba, ai kanwar abokina ce Abubakar.
Na san ƙanwar Abubakar ce, kuma budurwarka ce ko?
Baba, ai makarantar mu ɗaya da ita, shine idan za mu tafi makaranta nake biya mata mu je makarantar tare.
Okay, okay. Abin da ke so in gaya maka, ni ban hana ka yi soyayya da ita ba. Amma dole ne ka dinga kula da tsarin karatunka. Ka nutsu, ka tsaya ka ga cewa ka tabbatar ka yi karatunka yadda ya kamata. Wannan duk ba wani abu ne. Kuma an ce bin na gaba bin Allah. Ka yi ƙoƙari duk inda kake kana tare da wasu manya a gabanka, to ka dinga bin su sau da ƙafa, kai musu ladabi da biyayya. Wannan shi zai kawo maka ci gaba a rayuwa. Kuma ka kula da sallah. Ka kula da sallah da kyau, kar ka bari sallah ta dinga wuce ka. Wannan ba wani abu ne, ba komai. Ba komai.
To baba, insha Allahu ina mai ƙara tabbatar maka da cewa wannan abun ba zai taɓa taɓa karatuna ba, kuma ba zan yarda ma ya taɓa ba.
Ba komai.
Baya ga haka baba, na gode da irin tarbiyyar da ka bani da kuma irin shawarwari da kake bani na gari.
Don't mention, don't mention. It's okay, don't mention. Now move. Ku je ki za ka shiga.
Ke Ummi! Ummi! Na ce Ummi! Ya amsa mun ko?
Me kake wani kira na kamar makaho?
Ashe ba ki da mutunci?
Me nema?
Ashe ba ki da mutunci?
Me nema?
Shine za ki je ki ce wa baba wai ni ne nake son Maryam?
Shi dai dama. Dan shi dama kake wani.
Oh, ni za ki rai?
Kake wani. Ya Allah ya ƙara.
Kuma wannan yarinya ta raina ni. Wannan yarinya kuma wallahi ta raina ni. Kin gani?
Mene ne ka je ka faɗi magana aurenka?
Zuwa ya ta yi fata ce wai da baba wai ni nake son Maryam. To me ruwanta mama, me ruwanta? Me ruwanta?
Ita ce ko mai ruwa tunda ita ce ƙanwar.
Mama da ne ke kike daure yarinya ne, dole ta raina ni. Dole ta raina ni mama.
To magana aure wani abu ce, abu fa murna ne fa.
To dan ma na faɗa mishi?
Ya ishe ka, ya ishe ka, wallahi ya ishe ka.
Kin san Allah, kin san Annabi. Kin san Allah.
Kai abun farin ciki, abun nema dan ta je ta faɗa.
To mama, me ruwanta, me ruwanta, me ruwanta?
Na ma fi ta kyau ko?
Sai ka je ka yi wanka, tunda duk akan ka faɗi za ka yi aure ka haɗa wannan gumin kana huci.
Kin san Allah, idan kika fito, idan kika fito, idan kika fito, billahi lazi.
Na.
Wai ya magana soyayya?
Yana nan.
Da Allah. Yanzu to tsaya, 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 tsaya. Za ki aure ni?
Ai na san a guje zaki ce. Wannan kallon da kike min shi ya sa ni na tuna mafarkin da ne da ke jiya.
Da Allah. Sai ka fara faɗa min naka, ni ma na yi wani.
To yanzu buɗe kunnen ki sha labari.
Mi wasa, mi wasa, mi wasa, mi wasa, mi wasan soyayya, mi wasan soyayya. Galilon mazarin ƙauna ka danko makaɗin ganga, soyayya mahaɗin ƙauna, mi wasan soyayya. Ayyaraye iye na na yi, na zo gare ki ba ta waye, gata gare ni gatan ƙauye. Mi wasan soyayya. Tattaka maza nufina, tattausa duka jikina, mi wasan soyayya. Na bayyana da ke nai nuni, na ce ki bani sokin bani, dattin jiki kike wanko ni. Mi wasan soyayya. Menene sanadin ƙauna, ƙauna ce sanadin sona, mi wasan soyayya. Mai tallafi irin taso ni, dan zuciyarta ba ko muni, ta so mu je mu hau kan tsauni. Mi wasan soyayya. Mi wasan soyayya.
Amma gaskiya na mafarkin naka daɗi, amma fa nawa ya fi naka. Wallahi tallahi.
Ya da gaske.
Eh ba.
To kiya kun gama ne warewa za mu yi.
Kai yaya ka gaisa ma.
Tun ɗazu awa nawa kuka yi?
Ya za a yi ba. Kin gane test za mu yi, za mu da.
Da Allah.
Ina zuwa za mu dawo.
Tsatsaro su.
Ba kake da.
A tsatsaro su.
Me zan siyo miki?
Ka dai da lafiya.
Gala me zan siyo miki?
Wai sai yanzu a kashe take.
A haba da Allah. Ko ba caji ne baka sani ba.
Ko kuma ya kashe ɗin ba.
Ba ya sani.
Don banda criminal, ai sai criminoli ne suke rufe waya.
Ai matsalar mutane kenan. Nura. Da Allah wata alfarma nake son roƙa a gurinka.
Menene uzurinka?
Wallahi kaga Abba ne ya raka ni ya aike ni ƙauye. Kuma nake so da Allah za ka taimaka da Allah ka raka ni mu je tare.
To shi kenan, haba ba damuwa ba damuwa. Ni ma yanzu da Allah da Annabi ga wani ɗan ƙoƙon bara nan ya turo. Da fatan za ka ɗan share min shi ko kuma ka cika min shi da sadaka. Za dai mu yi tafiyar nan amma tare da mutuniyar ko?
Maryam?
To ai ka san ita
A kai haba. Irin wannan tafiyar ai ba za a tafi da mace ba ai. Ka gani? Tafiya ce mai ɗan tsawo kaɗan. Idan muka tafi da mace kuma ba a san yadda halin tafiya zai yi ba. Za mu samu kanmu a ciki ba. Ka gane ai?
Gaskiya gaskiya da wannan dai to.
Hausawa suna cewa wai tafiya in ka yi ta to kuma dawowa kaga sai yadda hali yayi.
Gaskiya ne.
Ina ganin kawai
To abin da zai faru shine yaushe za a yi tafiya?
ranar Asabar insha Allah.
Ah, to ai ba damuwa, ina ba damuwa, ina zuwa gida kawai zan gaya mama.
To shi.
Kuma shi ka san yes sir, ka san shege ne. Kawai zai ce za a yi za a yi kawai shi kenan.
Gaskiya ne haka yake.
Wallahi ba damuwa.
Ina duba BBC Focus on Africa.
Kullum in dai zan zo in same ka a falo, ko dai kana kallon CNN ko kana kallon BBC News ko kuma kana karantun magazine. Ni ban taɓa ganin kana wani abu ban ba irin abubuwan ba.
Ai na gaya maka wato wannan karance-karancen da kuma kalle-kalle na yana taimaka mana wajen tsarin aikin. Ai na sha gaya maka wannan.
To baba ko irin ɗan kallon wrestling ɗin nan fa kai ba ka yi.
To ai ba ɗan kokawa ba ne. Eh? Yaya akwai wani labari ne?
To baba, dama dai wata 'yar magana ce ta zo da ni nake neman izinin ka dai nake so ka bani.
To me ya faru?
Wallahi baba, abokina Abubakar nake so zan raka ƙauyensu ranar Asabar, shine na zo don ka bani izini in ka yarda in je, in baka yarda ba shikenan.
Nura, Tudun Wada fa ka san tana da nisa. Kuma gaskiyar magana fa ka kula cewa a gidan nan kai kaɗai ne fa ɗa namiji babba. Ni ban cika yawan son in ga kana yin nisa da gidan nan ba. Kuma yawancin lokuta na dawo gida ban ganka a gida ba kasafai nake jin daɗi ba. Amma ba komai, ba komai. Ka iya zuwa ka raka shi. Ka iya zuwa ka raka shi. Sai dai zan so in baka sautu na nono ki duro ka to mana shi.
Baba, na ji daɗin wannan izinin da ka bani, shi yasa a duk duniya babu wanda nake so in gani lokaci kamar. Kuma nono insha Allah za mu taho maka da shi, sai dai kuma kai mana fatan mu je lafiya mu dawo lafiya.
Ba komai, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Wallahi tallahi baba, shi yasa wataran nake canja ma suna. In ce ma daɗi na.
To amma dai ku tafi a hankali ba. In kun tashi tafiya ku tafi a hankali.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya kiyaye.
To baba, ni bara in tafi.
To amma ya maganar kuɗin mai kuma?
Daddy ka bar shi wallahi, ni ba sai ka takura kanka ba. Ni ai tunda yanzu ka biyar da min izinin cewa na tafi. To ni ko zan je in fasa asusu in ɗauko mana kuɗin mai.
To Allah ya kiyaye.
Daddy, na gode.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Da Allah Nura yana ciki?
Yana nan mana. A baya nan, ya fita.
Ya shi kuma alƙawari muka yi da shi wallahi. To da Allah idan ya dawo kiya masa da Allah ya ƙoƙari mu haɗu da shi a makaranta.
Shi kenan, zan gaya masa.
Eh, a gaida Hajiya zan koma.
Za ka zo mana. Ya kai. Irin kai me yasa ba ka son kula mutane ne? Haba. Irin ko a makaranta ka gane sai ka riƙa ziyara wallahi. Abokin yayana ne dai shiru dai ba ka dai magana da mutane ce. Sai ya kamata a dinga gaisuwa ko ba ta ma ne don makaranta.
Ah, kai. To ai wai gudu nake kar in yi laifi. In zan iya da yawa. Gudu nake kar in zan iya da yawa in yi laifi.
A'a. A'a, me ya zafi haka?
Allah?
Wallahi ba komai.
Ah, to ai ni din ma hakan take ai.
A haka?
To a ƙwarai kuwa.
To na ji daɗi.
To yayi kyau. Ah, ranki ya daɗe. To shi kenan. Yawa, na gode.
To za ka tafi?
Eh, yawa.
To shi kenan, to sai an.
To, yawa.
Lanziga, lanziga, zo muga, yau ga lanziga, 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 Lanziga iruwan malali yana ƙwarai.
Lajiga iruwan malali yana kwarara. Lajiga iruwan malali yana kwarara.
Na juyo ki juyo da dariya, Iradin da na yi karnan sha wuya, alayi na auren ki gimbiya.
Lajiga iruwan malali yana kwarara. Igawa kayo min a zuciya, na zauna ciki kar na sha wuya. Kirawo ni murya ka sanyaya. Lajiga iruwan malali yana kwarara.
Ki je ko ina mai ki tambaya, ba watan da na bai wa zuciya. Ki komo ki komo ki tambaya.
Lajiga iruwan malali yana kwarara.
Lajiga iruwan
Lajiga iruwan malali yana kwarara. Na kwarara. Na kwarara. In mata ku zo na yi daciya, na dace a birni na zuciya. Dalilin sani na yi kwalliya. Lajiga iruwan malali yana kwarara.
Kice dun gunje zana mazaya, na koma ga Allah mai duniya, na bar masa komai gaba ɗaya.
Lajiga iruwan malali yana kwarara. Ruwan ɗanɗano za ka kware, ifisa ya wanke gaba ɗaya. Koma mu komo mun zagaya. Lajiga iruwan malali yana kwarara.
Lajiga iruwan malali
Yana kwarara. Lajiga iruwan
malali yana kwarara.
Maryam, gane ni ne. Abin da nake nufi, kin san dai wannan tafiyar ba tafiya ta bace. Abubakar ne ya ce raka shi, kuma aiken nan baba ne ya aike shi. Ni fa kawai na rakiya ne, kuma na san abin da ke ranki. Kada in je can ƙyalla ido in gano wasu in koya.
Mana.
Wallahi ba tsara ki.
To Nura. Da Allah ka haƙuri. Wallahi tallahi dan wani abu ne zai yi.
Ba dama, ba dama, shiga mu tafi. Miss you.
Ga sharrin inji ko? Na.
Kuma ka ga batir ɗin ba wata matsala. Wallahi ba komai.
Ai ka san haka inji yake. Subhanallah. Komai ne.
To komai ne ba abun nan ba ne ba.
A gaban ka fa muka zuba. Kai ka biya kuɗin full tank ɗin nan fa.
Ina ganin wani bari ni in sai in je in ɗauko bakanike ne kawai.
Amma ka sa ai ba zai yi.
A'a, sai in je in tore shi.
A'a, ina kawai abin da zai fi ka gane ka zauna a nan. Ni sai in hau mota sai in tafi sai saboda kaga sai na yi masa bayani ai. Kai kuma yanzu za ka iya masa bayanin da zan masa ne? Ha?
Kai matsala ta da kai gaddama.
Ai kaji. Ai kaji, ai kaji.
Haba Nura. Ya za a yi a ce gar kai karako ni fa amma in baka ka tafi? Haba, haba.
Kaga wannan matsala inda a ce yau wani a wannan aba kai ka tuƙo mu shine sai ka tafi, amma ni na tuƙo, ni na san matsalar motar nan, ni ya kamata in shiga cikin garin nan. Ha? Idan na samu makanike nan sai in masa bayani kafin ya zo. Ya fi sauƙi kawai.
Barka da yamma.
Yau barka ku dai.
Yawa. Da Allah so muke ku taimaka mana, motar mu ce ta lalace a nan gurin.
Madalla. Yawa. Shine muke so da Allah ku ɗan rage min hanya zuwa cikin gari, zan nemo makanike. Ai mun gode Alhaji, mun gode.
To Nura.
Yawa. Sannan kai ya sunanka?
Tuji, babban tsuntsu da kisa sai tashi.
Ai.
Gane gane.
Ya sunanka? Ai ya tafi. Har yanzu? Ai gwara.
Kole mutu! Nanu! Kun yi daidai. Yanzu wannan za mu ɗauke shi mu sashi a ciki. Za mu girke shi kafin na sashi a ciki a masa ɗaurin goro. Kai! Kole mutu! Wannan Rakaya!
Mannano.
A sashi a ciki.
Ta.
Eh.
Ta.
Daure shi.
Ɗauki kai.
A masa ɗaurin goro.
Ɗauki kai kulbutu.
A yi masa ɗaurin goro a shigar shi ciki.
Sama kulbutu. Yawa. Sama kulbutu.
Shagide!
Don uban ka
Kai wani irin shashashen banza ne. Muna kiranka sai mun maimaita. Kaga wannan?
Eh, na gan shi.
Kaga wannan?
Na gan shi.
Ba a cikin hayyacin sa yake ba. Inda ka gan shi a ɗauren nan,
Eh.
ko abinci za ka ba shi, ko ruwa za ka ba shi, kar ka sake ka kwance shi. Ko ka ba shi a baki,
Da.
ko ka ajiye mai a ƙarfi ya yi kamar yadda akuya take cin abinci.
Eh, ya kaɗin ma.
Kar ka kwance shi. Idan ka kwance wannan,
Da. Eh. Ni ma ba zan kwance shin ba.
ka ji ko?
Ba zan ya ka za a baka a ɗaure.
Kai!
Allah na.
Ka ji abin da Kulbutu ya faɗa ma?
Eh, na ji.
To.
Wai Allah na, ya Allah na. Wai Allah na, wai.
Da Allah tambaya nake. Akwai wani da muka zo da shi, wani dan uwana haka mun zo, yana da saje irin nawa haka. Ya kawo, ya zo ya ɗauki bakari ke zai kai mana motar mu ta ɓaci a daji. Ban gan shi ba, ko ya ka gan shi da Allah?
A ina motar ta mutu?
Bala hanya mana a.
Kwana ɗaya ce za su yi, amma ka ga yadda ta kasance. Abin ya dame ni. Kuma ko waya aka yi, a kulle take.
To me yake faruwa ne?
Yanzu dai Ummi ta tafi can gidan. Ta je ta ji yaya tafiyar nan tasu take. Ko za a samu wani masaniya a tare da su.
Salamu alaikum.
Yaya?
Sun ce wai su ma ba su ji labarin su kuma ko an kira wayar sa kashi.
Kinga. Tashi za mu yanzu mu tafi can gidan Alhaji Musa. Zuwa da kai ya fi sako. Kwarai kuwa. Ke can gidan Alhaji Musa zuwa kai ya fi sako. Can gidan ki kan wannan falo. To ma da
Salamu alaikum. Barka dai.
Yawa.
Lalla Nura kuwa yana nan?
Eh, well, Nura, a tun shekaran jiya rabonmu da Nura nan. In mun yi zaton ma cewa kuna tare da shi.
Su Abba fa?
A sun fita.
Yanzu ba kowa a cikin gidan kenan?
Gidan nan babu kowa a ciki.
To shikenan. Eh, ba komai, ba komai. Na gode ko? Na gode. Yawa.
Yanzu Abubakar, haka muka yi da ku? Mun yi da ku cewa in kun je kwana za ku yi? Ka saka mu a cikin zulumi da tunani ba gaira ba dalili?
Yanzu ina Nura yake?
Magana muke maka ka zo ka saka mana kuka. Ka koma can ka fita ka je in ka gama kukan ka dawo.
Wallahi tallahi batun da muka fita biki wallahi tallahi ban ƙara ganin sa ba.
Eh?
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk tsawon lokacin nan ba kwa tare da shi, amma kai baka zo ka sanar ba kuma baka ɗau mataki a kai ba.
Wallahi tallahi Abba, tun da suka ɗauke shi wallahi ban ƙara ganin sa ba. Kuma duk tsawon lokacin nan na neme shi, na neme shi, wallahi tallahi ban gan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shikenan. Shikenan, ba komai. A gobe za a haɗa ka da driver da two police officers, za ku je ku ja mota ku da ita.
To, yanzu tun da abin ya zama haka, zan yi ƙoƙari in je in sanar da masu rediyo, wataƙila da talabijin don su yi sanarwa. In Allah ya taimaka sai a same shi.
Haba Maryam, haba. In kina kukan nan fa ta saman da hankali kike. Kuka da yawan tunani. Ya isa, ki yi shiru mana.
Maryam.
Yayanki yana magana.
Maryam, ba kuka za ki yi ba. Kuka ba zai haifar miki da komai ba sai dai ya ƙara miki baƙin ciki da wasu matsaloli, saboda haka ki daina kuka. Nura zai fito. Za a ga Nura.
Inspector, relax. Zauna. So, kana mun bayani.
Ranka ya daɗe, in fa ba kama yaron nan ne ba, ba zan samu wata hujja a gare shi ba. Saboda kama wannan yaron shine zai tabbatar min da wata hujja da zan samu a bakinsa. Saboda zai iya yiwuwa da shi aka haɗa baki zuwa ɓatar da wannan yaro da aka yi.
To amma inspector, kai kana hauka ne? Wannan yaron Abubakar abokin Nura ne kud da kud tun suna yara, tare kuma suka taso. Ni kuma iyayensa abokaina ne. Saboda haka ta yaya za a kama shi?
A yallaɓai, in fa aka nuna sani, gaskiya yallaɓai aikin ba zai yiwu ba. Ka san ni kuma aikina ba sani ba sabo ne. To gaskiya yallaɓai, sai dai ni in yi haƙura da wannan aikin a sa wani ya yi.
Inspector, saninka da na yi da kuma tsarin yadda kake tafi da aikinka a ofis ɗinmu, shi yasa na ɗora ka akan wannan assignment ɗin.
Yes sir.
And I don't know. I don't know.
Ka san shi ba zai yanzu haka wataƙila shi ba zai iya ɓatar da shi ba. Amma za a iya haɗa baki da shi a ɓoye shi. Wani lokaci kuma sai su nemi kuɗi a hannunka saboda suna ganin shi kaɗai ne ɗanka a hannu.
Haka ne ba. Biri ya so ya kama da mutum. Ni ba taɓa tunanin haka ba. Inspector, go and do your work. Ka gane? Ba wani abu kuma, ka je ka yi aikinka. Yes. Relax, carry on.
Abubakar, Abin da nake so da kai, ka gaya min haƙiƙanin gaskiya, ina kuka kai Nura.
Na'am.
In ka faɗi gaskiya, za mu rabu da kai. In baka faɗa ba kuwa, to fa jikinka ne zai gaya ma.
Yallaɓai, wallahi tallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi ban san yadda aka yi wannan al'amari ba. Babu hannuna a cikin wannan al'amari gaba ɗaya. Kuma ai ba da masoyi sama da Nura. Kuma in ma akwai wani masoyin Nura sama da ni, to lallai sai dai iyayensa. Yallaɓai. Ya gaskiya ta na gaya maka, wallahi tallahi tsakanina da Allah.
Ba za ka faɗa ba kenan. Ko? Sajan, tambaye shi.
Yes, sir. Ina ko kai
Zo gare ka.
Wallahi ban sani ba.
To zauna,
zauna ke zauna da zauna da.
Yalla ba za ku
Na ko kashi. Ba na kafa. Ka koma hankali ɗin nan za ta yi kazai.
Zana ku haƙuri yallaɓai.
Ka koma.
Wane wurinki? Dan Allah dan Annabi ki nema min alfarma a gun mai gidan. Dan a samu a fito min da wannan yaro. Hajiya, na shiga cikin wani hali, kin san ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Maryam kullum kuka, ina Abubakar, ina Nura. Sai dai in rarrashe ta. Shi kuma Alhaji zuciya. Nayi nayi da shi ya zo ya sami yallaɓai ya murya a samu a fito mana da wannan yaro. Yaƙi. Hajiya, na shiga cikin wani hali yanda ba kya zato.
Wallahi, wallahi Binta, ba kya bi na bashin rantsuwa. Yi nake, babu yanda ban yi da mutumin nan ba, saboda ni da Nura da Abubakar duk ɗaya suke a gurina. Duk ɗaya suke.
Gaskiya ne.
Amma babu komai, insha Allahu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ci gaba da bin sa ina roƙo. A saki Abubakar ɗin shi ya dawo gida. Ai gara shi ma an san inda ike. Kawai dan dai yana hannu ne. Shi ko Nura fa da babu amo babu labari. Ba a san me ike ciki ba. To magini ya riga makori. Amma duk da haka ba zan fasa ba. Idan ya dawo zan ci gaba. Shi kuma malam ɗin sai ki lallashe shi ya aje wannan zuciyar ya zo gurinsa su yi magana. Allah ya fito mana da shi. Allah ya fito mana da shi. Mu duk ɗaya ne. Wallahi tallahi.
Ya gajiya. Salamu alaikum.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To dama ban dai kawo ne wannan yaro dan uwana ne Muktar. Ka gane? Dan sanda ne. To da a Maiduguri yake aiki, kuma Allah ya taimake shi aka yi masa ainihin canjin aiki zuwa nan garin.
To alhamdulillah, tunda ni ba mazauni ba ne. Na ce to yanda za a yi, bari in zo da shi in zo in haɗa ku. Wannan yaro gashi nan, a riƙe shi amana. Duk abin da yake akwai na harkar aikin nan ka sani. Ɗan kuskure ne ko ɗan wani abu ne in yayi, to a ba shi shawara. Ka fahimci zancen nan ko? To saboda haka wannan shi isa na ce bari in zo mu kawo.
Ina gaskiya ne.
Wannan kai nan sai ya zama nan gidan kamar gidanku ne.
To alhamdulillah.
Saboda haka ka ɗauke shi tamkar ni ne.
Gaskiya ne.
Ka fahimta?
Na
Saboda harkar nan abin da isa wa'annan da kake gani su ne garin nan. Su suka kafa garin nan. Duk wani da gani nan yan uwa ne, dangi, kuma masu faɗa a jini a garin nan. Duk wani turu da ke garin nan ko kuma waye in suka masa magana yana ganin girman su.
na gane.
To shi isa na kawo ka na ce to zo ku zauna.
Ƙwarai da gaske.
Ka riƙe su.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Alhaji, ka ji dalili.
Ya sunansa?
Sunansa Muktar.
To Muktar dai daga yau ka zama ɗan gida a nan. Eh, kuma wannan harka taku tana da haɗari. Dalili, idan ka yi gaskiya a wajen mutane ba ka da kirki. In ka yi rashin gaskiya ba ka da kirki. To kai dai sai ka duba ka yi abin da ya kamata tsakaninka da Allah.
Gaskiya ne.
Eh, kuma ɗan abubuwa wanda ya kamata a ɗan kalli wani abu a riƙa ɗan ɗaga ƙafa sai a riƙa yi. Eh, mu kuma za mu riƙa ba da shawara.
Alhamdulillah. Ai shi isa to Allah ya saka da alheri.
Eh, to Allah ya rufa asiri.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya rufa asiri.
To ai shikenan.
To madalla.
To zan koma. Dan eh insha Allah eh.
Koma za ka yi da wuri?
Dan na jin goben Allah ya dama ni zan bar garin.
To, to madalla.
Eh, za mu yi tafiya, amin amin.
To, to Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye.
A ga mun da hajiya.
A insha Allah, insha Allah.
Eh, Allah ya saka da
To madalla.
Ni sai na bullo kenan.
To, to madalla. Allah ya kiyaye.
amin amin.
Madalla.
Ya.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Ya lafiya dai?
Ai na so da gidan zan kai yaran nan makaranta. Kaga Allah da ikon sa babur ɗin nan. Kawai sai mace mu na kuma rasa me ya faru.
Dan wajenka ne?
Ƙwarai da gaske.
Allah sarki. Ya sunansa?
Sunansa Nura. Nura sunansa.
To kaga ina zuwa. To, to ai makarantar su ɗaya.
Eh. Eh, ga alama na gani.
To ai alhamdulillah.
Eh.
To yanzu abin da za a yi ku gaisa kai. Yawwa, ɗan uwan juna ne ku, kun ji ko? Tunda makarantar ku ɗaya. Kun ji ko? Yawwa. To tunda haka ne, ka je ka nemi inda za a gyara ma babur kai tafiyar ka.
Gaskiya. Eh.
Ni sai in kai su makarantar.
To. To shikenan.
Yawwa.
To nagode.
Eh, madalla.
To nagode.
Yawwa.
Nagode madalla, nagode.
To madalla.
Mala. To Abubakar, ku je mu je ku shiga.
Eh, yawwa. Shiga.
Tsaya mu gudu. Yawwa. Shiga. Yawwa.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزاد.
Ni dai abin da na zo in ga iyayen yaron nan Abubakar, mu faɗi mu tashi mun zama tamfar 'yan uwa saboda Allah a ce ka sa an rufe musu yaro ana tuhumarsa akan ɓatan Nura. Ɓatan Nura ƙaddara ce daga Ubangiji, sai mu sa hannu bibi mu karɓa.
Dole malama ki mutane baki. Ke wai ke baki san hukunci ba ne? Na ce ke baki san hukunci ba? Ni na sa aka kama shi? Ko an gaya miki an ce ni kaɗai ne a hukumar 'yan sanda nake aiki? Ba wasu? Ko ne ko kin lokacin da buɗe baki na ce gashi na aka kama shi a je a tsare mishi. Kin ji na haka? Za ki zo kina mutane wani surutu, kina ga mutane wani magana wani wai a sake shi a yi wani idan ruwana?
Ai
Dan ba ki kirbi mutane baki. Saboda me? Eh? To su da suka kama shi za su yi bincike a kansa, idan yana da gaskiya za su sake shi, idan ba shi da gaskiya ko za su yi masa hukuncin da ya kamata su yi mashi. Ko ka kama ki zo kina mutane wani surutu wani wai yana sake shi wani idan ruwa na ni. Malama ta shiga mutane wuce.
Allah ya huce.
Ta shiga mutane wuce. Sai ku zo kai ku ba ku san yadda harkar lo take ba, kuma ku zo ku kama ku sa mutane gaba ku mutane surutu.
Ya binta.
Dan Allah, dan Annabi. Na roƙe ka, dan Allah.
Ka je ka sami yallaɓai, ka karya bullanka, ka roƙe shi ko Allah zai sa ya fito da wannan yaron. Yiwuwa ganin idonka ya sa ya ji kunya, ya sa a fito da shi.
Wannan mutum da kike magana, tsummai tsummai fa ya zo, ba gori ba. Ni na mai da shi mutum har ya zo wannan matakin da shi yake ganin ya isa. Ko? To, ya yi min wannan abun. Kuma yanzu kina so to in je gabansa in roƙe shi ya ga idona ya saki ɗan. To da can sanda ya kama ɗan bai san akwai idona ba? Eh? Ina so ki fahimta. Wannan fa aikin da suke yi ba aiki suke tukuru don kare lafiyar jama'ar ƙasa da zaman lafiyarsu ba. In haka ne, ni ba zan damu don an kama ɗana tunda adalci za a tabbatar. Amma abu ne fa wanda kurin ba dai magana, kana zaune ma kurin zaka ji abu kawai sai a yi ta cinikin laifukan mutane ana karɓar wani abu. To wannan ni shine dalilin da yasa nake jin ciwon tunda haka tsarin yake, me yasa ni ba za a tsallake nawa ba tunda alfarma ayi ake yi.
Dan Allah Abba ka yi haƙuri ka ji. Wataƙila gani idan ka sai ka ga ya fito da shi.
Maryam, me abin kuka? Koma ki zauna. Idan na je ko da bai yi abin da ake nema ba, na biya muku buƙata? To ki haƙuri zan je.
Insha Allahu ma zai yi.
Shikenan.
Mai ciwo ai shi yake da neman magani.
Mukhtar, ba dai wani abu ne ya kawo daban ba abin da kake tsammani ne. Yaron nan tun da aka kulle shi, na yi tsammanin dai cewa kafin a kulle shi ka san kowaye Abubakar, kuma ka san kowaye ni, ba sai na ɓata lokaci na na zo nan ba. To kuma dai na ga a sallamo shi, a sallamo shi, abu ya yi nisa ya ɗuli. Shi ne ma dalilin da ya sa na zo in ji to me ake ciki.
Haka ne. To, well, shi ɗan naka da yana nan ƙarƙashin bincike wajen jami'an tsaro. Kuma ni kusan zan iya cewa ban san komai a game da yadda suke binciken nasu ba tukuna, domin yaron nan dai yana hannunsu kuma su suke yin binciken su. To kawai wannan shine abin da zan iya gaya maka.
Na san kowane irin aiki ake yi, akwai alfarma a cikinsa. Kuma ni kaina na iya nemo wa wani wannan alfarmar, ballantana aka ce ɗana ne ma. Ɗana ne, yaron nan ɗanka ne kai kanka, kuma ka tuna abin da ya wuce a baya.
Kai yanzu kamar me kake so in yi kenan?
To bai alfarma ce ai ka sha yi wa wasu ma wanda baka da alaƙa da su.
Amma kuma shi kenan hauka ake yi, ma'aikatan suna aiki nan sai kawai samu da ni ga shugaban su a waje. After all kuma ni fa ni ne ba aka wa rahoto. Domin na waɗanda rasa. Shi kuma da ya zo abin da yake faɗa ya ce mota ce ta lalace musu a daji. Amma da su jami'an tsaro suka je suka yi bincike suka samu motar lafiyar ta ƙalau. Wannan shi ne kawai da suka kama shi. Dole kuma su yi bincike a kansa. To za ni za ka zo kenan wajen aiki na ka ce za ka gaya min yadda ake aiki ko za ka gaya aikin na. Har kake cewa zan iya sa baki, zan iya sa baki shi ke zuwa hauka suke ba san aiki su ba kenan. In sa baki in sa a saki yaro haka ake yi. Malam, ni yanzu ana jira na a ofis, ina da mutane suna jira na. Kuma kai kaga ka san ko su waye wannan shi ne ma dalilin da yasa ce ba za ka shigo ciki ba, gara zo in same ka in gama magana cikin ofis. To wannan shi ne magana wani sa baki a ko shi wannan bai taso ba.
Ka tabbatar mana da gaskiya al'amarin.
Ana bincike tukuna za a gano gaskiya al'amarin.
A'a, ba bincike ba. Ai dama kafin zo na akwai wanda suka ce mun kar in. Na ce a'a, ko wani ne ya shiga, ko ɗan wani ne ya shiga haɗari. Ni dai in je in samu Mukhtar in ce maganar nan a kashe ta, na san na isa. Ballantana ɗana ne kuma ɗansa ne.
To wai kai ce maka aka yi aikin hukumar 'yan sanda hauka ne kawai shi kenan sai dai wani ya zo ya ce wani kurin waya yi kaza aiki haka ake.
To yau Mukhtar me ba a yi da shi?
Malam, malam, listen, now listen, work hours.
Mu mutanen gari.
Work hours.
Ni?
To.
Ɗan sanda.
Da minus one in gani. To nawa ne ansa ɗin 2 minus 1? Oh, haka ne ko? Kai, to ya aka ka iya wannan lissafin na? To sai na dawo. Kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Hajiya.
Wannan wani irin tunani kake yi haka? Wannan tunani babu abin da zai haifar illa baƙin ciki da ƙunci, kuma ya janyo maka wata matsala. Ka rage yin tunani.
Wato Hajiya, ni da kaina ba na son lokacin da wannan tunani yake zuwa ya ɗauke ni. Yadda kika san bacci haka yake zo min in dai zan samu ni kaina ni kaɗai a zaune ko a ofis, sai kawai in ji tunanin nan ya ɗauke ni, kika san ɗaukar bacci na dinga tunanin yaron nan kenan. Wannan abin yana damuna da kyau.
Me zai hana wannan malamin na unguwar tamu? Mu je gurinsa ya riƙa addu'a, mu ma muna addu'a har Allah ya ɓullo mana da shi.
To ke dai kin riga kin sani tun da jimawa. Ni da harkar ta shafi wasu bokaye da wasu 'yan duba ni ba na ciki. Kuma ban taɓa zuwa wajen su ba.
Baya tsibbu, baya bokanci. Addu'a yake, kawai aka gaya mishi buƙata sai ya yi addu'a.
To zan duba yadda za a yi.
Dama ina so in tambaye ka, ya labarin Abubakar?
To wannan kaji shine asalin abin da ya faru.
Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu, za mu gani mun roƙi Allah, Allah zai
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya taimaka mana. Allah ya taimaka mana. Allah ya taimaka mana. To na gode mana. Sai na zo Allah ya yarda sai na fito. Madalla. Madalla.
يا
Wato yau dai abincin nan ne fa ba fa zan sake baka ba fa yau. Kullum zan sa ma a baki, kullum zan sa ma a baki. Kuma kana limshe ido ko? To yau sai dai ka ci da kanka wallahi. Wallahi sai dai ka ci da kanka. Takarai kawai. Ke ma wannan ɗaurin tankilar da suka yi ma. Kai jama'a. Hannu kaji? Hannu a jiki? Ya la la.
Yarka kai ma ka ce wai mota tana haihuwa. Rashin basira sai ka ce kurma.
Hello? Ya gudu.
Ke, kan bacci. Ki zauna, zan tafi Kano wajen Alhaji.
To Abu. To.
Wataƙila in kwana, wataƙila kuma in dawo.
To Abu.
Kin ga alƙawarin da muka yi da shi yana neman ya wuce, saboda zan kai masa wannan abu.
To.
Ki kula da shi in ya farka.
To. To baba, zan ci gaba da kula da shi in Allah ya yarda. Allah kuma zai ba shi lafiya.
To madalla. Ki kula da shi.
To.
Allah ya ba shi lafiya.
Ha?
A buɗe mana boot.
Ɗan sanda abokin kowa.
Ai kai mutum yana da aboki yana yi mutum na kai. Good ko?
Wannan shi ne buɗin naka?
Yes. Ka sai boot ka sa ka faka.
Ok, saura buɗin mota kuma, ka buɗe mana boot.
Kulbutu. Je ka gansu. Gan shi kulbu ga kulbutu nan zai ganka.
Ka buɗe mana mota, sauri miki. Allah malam. Ka buɗe mana mota mai gama. Malam, ka buɗe mana mota mai gama da Allah. La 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 bai zo gani. Me yake faruwa?
Ha? Ha? You under arrest. Hands up. Fito. Fito.
Wato wani abu ne ya faru mai ban haushi, mai ban takaici da ban mamaki. Ka san mun yi da kai za a je da wuri.
Ƙwarai kuwa.
To na tashi yara da sassafe. Da suka tafi kafin su ƙarasa wajenka sai mota ta lalace a hanya. Shi Abubakar sai ce to kai Nura, tun daga gari kusa ka je ka nemo bakanike ya zo ya gyara mana motar nan mu tafi mu ƙarasa. To Nura ya tafi shiru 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 bai dawo ba. Shi ma da ya gaji da jira sai ya bi sawun Nura. Ya je ya karaɗe gari kaf ba Nura. Sai ya ga to komawa zai wurin motar nan ko kuma ya zai ya ƙaraso wajenka ya karɓo aiken, sai ce kai bari dai ya zo ya gaya mun abin da ya faru. Da ya zo ya sanar da ni ban yi ƙasa a gwiwa ba. Sai na buga wa shi uban yaron waya. To da na gaya masa kawai sai ya turo aka kama Abubakar. Ya je ya kulle shi wai sai ya nemo masa ɗansa duk inda ya sa shi.
To ƙarƙashin ƙasa zai shiga ya samo ɗan kuma yana kulle? Ana yi maganar banza ce.
Ka gani?
Gaskiyar lamari kana cikin tashin hankali.
A ce?
To in Allah so ni in Allah so da sassafe zan koma.
To.
In Allah ya a ci gaba da addu'a Allah zai gani ba. Insha Allah. Allah ya so.
Amin.
Allah ya yi wannan tashin hankali.
Yes, come in.
Tuna abu gashi nan. Zauna zauna.
Na inda ka san shi ba? Lift ko kuma kawo muku shi aka yi ko ku ne kuka gani kuka ba shi lift. Baya hannunku kamar yaya ko kun kashe? Ba ni wannan mutum. Officer.
Yes, sir.
Wannan a je a kai shi sayar sai a kawo min yaron nan Abubakar.
Okay, sir. Kai tashi. Tashi.
Come in.
Labai gashi nan.
Yeah, officer. Officer, you can go.
Okay, sir.
Abubakar. Tashi tashi ka zauna, bismillah zauna. Tashi ka zauna.
Kar ka samu damuwa, barin kawo maka ruwa. Sannu. Barin kawo maka.
Ka shirya?
Na shirya.
To.
Zan tafi Hajiya.
To, za ka tafi?
Zan tafi insha Allah.
To Allah ya kiyaye.
Madalla.
Malam, ka ga dai wannan garari da muke ciki sai a taimaka mana da addu'a.
Allah ya sauke. Za a je a ci gaba da In Allah ya sauke abin ba wani abu insha Allah ma.
Eh, yawwa. To alhamdulillah, to alhamdulillah.
Insha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya tsare.
To bari in ɗan taka masa.
Sai
A ke tsaya don Allah haba.
Allah na gode ma.
An shi Nuran an gan shi ne da suka sako ka taho?
Wallahi baba, wai wayanda suka ɗauki Nura ne wai su aka kama. Shi yasa wai suka ce wai wayan tafi?
Barka da arziki.
Na gode.
Barka da arziki. Allah ya kiyaye, Allah sa ka fara ce.
Allah kenan. Allah ya isan maka. Allah ya bi ma hakinka. Wallahi Alhaji daga yau kai Abubakar ba kai ba wannan ɗan nasu.
Ai ba za mu haɗu mu zama ɗaya ba. Tunda sun yi mana irin wannan sakamako, mu kuma bai kamata mu mai da martani da irinsa ba. Ai zunubi baya wanke zunubi, ko? Saboda haka mu ƙyale su. Tubuka ce dai daga yau zan mata hanci. Ga mu kullum mota ta na baka. Motar nan dai dama daga masallaci sai kasuwa sai gida. To duk abin da za ka yi da wannan motar. Ka ƙyale wa ɗansu motarsa, kar in ƙara ganin ka a ciki.
To na gode.
Sai dai ka ce ni ɗaya. Ban yadda ba a riƙa sa kaɗe-kaɗe ɗin nan ana ratsa mutane a abu kamar tashin hankali ya zama masifa ko kuma ya zama sanadin aje a yi ta ɗibar mata. Ba na son wannan.
Haba Alhaji.
Yawwa, a'a to ai.
Allah ya sauwaƙe, ai ba a taɓa samun shi da wani mummunan hali ba.
Ai dama na faɗa ne don kai ya faru.
In Allah da ma ba zai faru ba.
To dai Allah ya sauke. Ka dai ba shi a zauna dai tukuna ka ji sanyi ma na dawowa sai fi maka alheri. Allah ya kiyaye.
Yanzu abin da za a yi, ka je ka huta, ka yi wanka, ka ci abinci, sai ka zo ka kai malam da mota.
Allah ya sauke. To.
Zo mu shiga.
Eh, je ka.
Ka je kai wanka ka ci abinci.
Malam sai a ɗan saurara.
Allah na gode ma.
Ai ni wannan ko kwana zan babu komai.
Ai baban naka Allah ya masa albarka.
Nura! Abubakar kai ne? Dama kana nan Nura! Kana nan a duniya Allah!
A dama jira nake ka zo, Alhaji Musa ne ya aiko.
To, wa?
Alhaji Musa.
Me zan je mishi kuma? Saboda me kuma me zan je mishi menene?
Ba haka ake karanta duniya. Ai baka san me zai fito daga cikin zuciyarsa ba. Sai ka je ka ji. Kada ka katse masa hanzari.
Shikenan na ji, zan je. Amma gaskiya dai ba yau ba. Zan je ba yau ba, gobe na shirya in tafi je in sabon kawo.
Ai gara ka je.
A ban tafi. Zan je jiya amma ban je yanzu ba.
Amma gashi an kasa duk abin su na alheri ba a iya yi sai wanda kawai ya zama na illa shi yake iya yi.
Amma ka ba shi uzuri.
Nura! Yaya?
Kai, ba za ka yi sallama ba ka zo gidan wani kana yawa Nura?
Da Allah ku yi mun afuwa da Allah. Da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri na ya kuskure. Barka da yamma. Lafiya. Barka da yamma.
Ina gaji.
Alhamdulillah.
Lafiya. To in ka gama magana da Nura, ya kamata ka gane cewa Nura a nan ba shi da mahallin yin magana. Kai ma da ka saba yin magana ka hana ni magana yau ba ka da ta cewa, domin ba ka san me yasa muka kira ka ba. Duk da dai na ga ka ga ɗanka. Ba na so in yi dogon bincike da dawo da bara bana akan irin yadda haɗuwarmu da kai da karamcin da na yi maka in na yi maka ɗin, da kuma yadda har ka zama kai ne kai yanzu. Domin idan ni haka ina ganin kamar na yi maka gori. To, amma abin da ka yi min ba ka yi min adalci ba. Wannan yaron ɗanka ne, da shi da wannan duk za ka iya Hukunta su ko ka iya yanke kowane irin hukunci a kansu kamar yadda ni ma zan iya yanke hukunci a kansu gaba ɗaya. Amma sai ka nuna kawai naka kawai shine naka. To, tunƙaho da ƙwambo da yunifom ɗin da kake yi a matsayinka na mai doka ko masanin doka, kar ka ɗauka zai iya magance kowace irin matsala. Domin duk mutumin da ya saba ana girmama shi a iya wani rukuni, to idan ba hankali ne ya wadace shi ba, tsammani yake duk inda ya je haka ya kamata a yi masa. To zaki a garin wasu mage ne kurum ko ƙasa ma da magen. Saboda haka a wannan matsalar baka da abin cewa. Aikin ɗan sandanka bai sa ka gano matsalarka ba. Wanda ya gano matsalarka gashi. Kuma yanzu ma ɗanka da aka samo ɗin ta hanya ta ne, shi ma dai arziki na ka ci. To abu da zan gaya maka yanzu, Allah ma ana masa laifi ya yafe, na sani. To amma ya kamata ka san in za ka taka ƙafa a ina kake takawa. Ka gane cewa duk lokacin da ka ce da wani mutum kama min kaya ka ɗora ni saboda nauyinsu, to ka tafi a hankali ka kuma ɗau iya wanda za ka iya ɗauka. Don mafi yawa duk lokacin da za ka sauke kayan wannan mutumin baya gurin. To, ban sani ba ko kana da wani abu da za ka faɗa, kar ka ce na cika ka da surutu ko na hana ka ka yi magana.
To dama Alhaji Musa, ni da kaina na gane kuskure na. Kuma duk irin abin da ya faru ya faru ne bisa kuskure. To Allah do annabi a yafe mun, a yi mun afuwa. Musamman ma shi Abubakar. Domin duk abin da ya faru ya faru ne bisa kuskure da sha'ani irin na aiki. Abubakar, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mun.
Ba komai Abba. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya.
To dama dai ƙarshen tuka-tuka tik. Shi kuma dokin homa da girman kai ba inda yake zamiya a sukuwarsa sai wannan gidan na da na sani. Har na gaji da irin jin irin waɗannan kalmomi. Duk lokacin da mutum zai zo ya yi abu, ya rufe ido ya yi kicin kicin, kuma daga ƙarshe ya zo gaban ka yana cewa da Allah a yi haƙuri waye shikenan wallahi na gane kuskure na, wallahi har na gaji da jin irin wannan kalmar a cikin al'umma.
Ka san shi duk mutumin da ya nemi gafara, to inda za a gane da gaske yake, daga inda ya nemi gafara ya ja layi, zai ƙara wannan abu?
A'a.
In ya ƙara, kaga gafarar sa busasshiya ce. Saboda haka ana iya gafarta masa don saboda shi Ubangiji sunansa Gafurur Rahim. Dan ya san dukan mu masu tafka abin da muka ga dama ne. Masu sa'a masa ne sai inna ladiran wanda Allah ya keɓance. Saboda haka ya nemi gafara ya kuma nemi afuwa, a yi masa afuwa, Allah kai mana gabaki ɗaya.
Amin. Amin.
To, malam ɗan sanda na yafe maka. Allah ya rufe asiri.
To yanzu sai a yi addu'a ko?
Ai na ga yana da magana ko?
Eh, wato dama ni abin da nake cewa batun auren su waɗannan yara, musamman ma shi Abubakar da Ummi da kuma shi Nura da ita.
To, waɗannan yara dai duk gaba ɗaya yaranka ne kuma yarana ne. Za ka iya yin kowane irin hukunci a kansu kamar yadda zan iya yi. To amma abubuwan da ka yi sun sa ina shakkun kuma idan an zo an harhaɗa wannan haɗe-haɗen kar su zo su gaji matsalar mu irin wadda yanzu gata da ƙyar muka shawo kanta. To, ba na so in zama shaiɗan. Saboda haka na yafe kuma na fawwala wa Allah duk abin da ka ga zai fi zama alheri wajen matsalar yaran nan, a haɗa auren nan ne ko na baka dama a je a haɗa, Allah ya sanya alheri. Eh, Allah ya yafe mu.
Allah ya tabbatar da alheri. Mu yi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai Fatiha kafa ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله والملائكة يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى آل سيدنا محمد وسلم كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Alhaji sai a cika da addu'a.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. يا محمد إني أتوسل بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم شكرا.